Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da mu da ku za mu jure dirin in babu ku babu mutu yan gayu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Zainab Abdulrahman mai agogo ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Kuma har yanzu muna cikin littafin Halin Wasu Mutanen, wallafar Rahama Muhammad Rufai na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Amir yake gaya wa Abdul cewar shi fa gaskiya aure yake so. Nan Abdul ya ce to ya je ya faɗa wa baba da kuma daɗi mana. Amir ya ce to shi yanzu idan ma ya je ya gaya musu, ai ba shi da yarinyar da zai gabatar a wurinsu. Saboda duka waɗannan 'yan matan nasa ya haɗu ne da su a yawon sharholiyarsa. Kuma duk cikinsu babu wacce zai iya kaiwa a matsayin matar auren da zai aura. Abdul ya ce maganinka kenan, dama ai abin da na daɗe ina faɗa maka kenan. Yanzu a gari ya waya. Amir ya ce amma babu komai, zan bari har a kawo maka amaryarka Rahimat. Babu mamaki na ci karo da daidai ni a cikin ƙawayenta ko kuma 'yan uwanta. Kaga hakan zai fi ko? Abdul ya ce ƙwarai kuwa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. A ɓangaren Rahama kuwa, bayan rabuwarta da Abdul, tunaninsa ne ya dinga ram da zuciyarta. Haka take tuno yadda suka yi cacar bakin nan da shi. Idan ta zo inda ya bata kiss, rantsa idonta take yi. Ta rasa wannan wace irin masifa ce. Kwata-kwata ba ta da wani tunani sai hakan. Da ta gaya wa Ummakati sai ta ce mata ai ta fara son sa ne. Sai da Rahama ta kusa fasa Ummakati kai don ta ji zafin amsar da ta bata matuƙa. Akan me don kawai tana tunanin mutum za ta wani ce mata wai ta fara son sa ne? Sun yi haka da kwana 2 mamanta ta karɓe wayarta. Aiko Rahama ta shiga damuwa da tashin hankali. Nan ta je ta sai wata wayar. Maman nata ta ƙara ƙwacewa. Sannan ta ce idan ta ƙara ganinta da wata wayar sai ta tsine mata. Jin hakan ya sa sai Rahama ta haƙura da batun wayar gaba ɗaya. Wani magani mai zaƙi maman nata take bata haɗe da mai bauri. Haka zaka ga Rahama ta karɓa ta shanye abinta bakinta shiru. Sarai ta san maganin mata ne maman nata ke bata. Dan in dai maganin mata ne babu wanda bata san shi ba a wurin Ummakati. Hakan ya sa ba ta ƙin karɓa. Faɗi take a ranta, zan sha, amma fa ba Abdul ba ne zai more ni. Wallahi ko ya fuwaye ƙoƙari takardata zai bani na je na auri wanda ya dace da ni. Haka maman nata take turara mata jiki da dilka don ta iya sosai. Kullum sai ta yi mata dilka kuma ta bata maganin ta sha. Ita kam Rahama karɓa take take shanyewa abinta. Tunda asirin Rahama ya karye shikenan ta daina yawon dare. Ummakati ta rasa menene yasa Rahama ta daina yawon nan. Har tambayar ta ta yi, amma sai ta ce mata kawai ba ta son yawon ne. Kila kuma ko dan akwai igiyar aure a kanta ne. Haka Ummakati take tafiya abinta, sai dai yau ta je gobe ta ki zuwa. Da haka da haka ita ma ta ji ba ta son zuwa gaba ɗaya. Amma fa suna ci gaba da shaye-shayen da suke yi, don wannan abu mugun abu ne. Haka za su je inda suke saya su sayo abinsu, sannan su zo su kwanta a ɗakin Ummakati idan sun sha su ɓingire. Sun ba su da matsala da maman Ummakati. Ita ko maman Rahama neman Rahaman take yi ta rasa. Ta yi mata faɗan duniya akan yanzu ba fada ba ne da take da damar zuwa duk inda ta ga dama. Yanzu da igiyar aure a kanta. Don duk taku ɗaya idan ta yi tsinuwa ce take aiki a kanta. Don haka ta kiyaye. Amma Rahama ficewarta take yi abinta. Hakan ya sa maman take addu'ar Allah ya kai ta kwanakin da suka rage mata don ta kai ta ɗakin nata ta huta. Ana cikin haka sai 'ya'yan kishiyoyin nata suka fara aikata rashin ji irin na Rahaman. Abin kamar wasa sai gashi sun fara yawon dare irin nata. Babansu ya kira su ya tsawatar musu, amma abin ya faskara. Hankalin iyayen nasu mata ya tashi matuƙa. Haka su ma suka dinga kiran 'ya'yan nasu su ne musu faɗa. Amma ko kaɗan ba sa ji. Tafiya dai sai tafiya take. Wannan ya tabbatar musu da cewa lallai kam asirin ya koma kan 'ya'yan nasu. Dan gashi nan ita Rahaman ta daina, su kuma sun karɓa. Nan suka saka Rahama a gaba a cikin wayo da hikima irin tasu ta manya. Wai ta ba su lambar Abdul za su kira shi. Sun san me za su ce masa ya sake ta. Nan kuwa ta ba su labarin ai wayarta tana wajen mamanta ta ƙwace mata. Kuma ita bata riƙe lambar tasa aka ba. Amma za ta duba wayar Ummakati, ta san ba za ta rasa ba. Dan group ɗaya suke. Suna jin hakan suka zuba mata ido tana duba lambar a wayar Ummakatin.
Sai dai an yi rashin sa'a don ta yi duban duniya, amma bata ga wannan group ɗin a cikin wayar Ummakatin ba. Sai da Ummakati ta zo take gaya mata, ai tunda mamanta ta karɓe mata wayar ta, ita kuma ta fita daga cikin group ɗin. Jin hakan ya sa Rahama sanar da su yanzu babu inda za ta samu lambar tasa, sai a gurin babanta ko kuma mamanta. Kuma ko ta je gare su ba ba ta za su yi ba. Bakin ciki dai haka ya ƙara kama su akan ba su sami yadda suke so ba. Amma sun ci gaba da ziga ta sosai wai kar ta yarda, duk yadda za a yi ta karɓi takardarta, ko da kuwa an kai ta gidan nasa ne. Haka dai fa kan Rahama ya kulle, ta dinga kallon su a matsayin masoyanta a yanzu, ta sa a ranta kuma mamanta ita ce maƙiyarta, tunda ta ƙi bata goyon baya akan al'amarin. Ita dai maman nata kallon su kawai take yi, duk da bata fahimci me yasa yanzu suka haɗe kai da Rahaman ba. Ta san dai ko ma menene munafunci ne kawai. To yanzu haka jibi ne za a kai Rahama Kaduna gidan mijin nata Abdul. Babu irin kayan kicin ɗin da maman nata bata siya mata ba, don dama ita ce kaɗai ‘yarta mace. Tanadin duniyar nan ita take yi wa, don duk sana'ar da maman take yi tattalawa Rahama kuɗin take yi. Yau dangi sun haɗu don a kai ta garin na Kaduna. Kaf ‘yan uwa mata babu wacce ta ce ba za ta je ba, kowa so yake aje da ita. Haka ‘yan uwan momi da suka zo ɗaukan amarya suka dire kayan laifanta akwati shida manya-manya. Kaya ne na yara yaran mata masu tsada da aji. Dan momi da kanta ta je kasuwa ta yo mata siyayyar. Haka ganin kayan ya ƙara bakanta ran kishiyoyin maman nata. Bayan kowa ya gama gani, maman nata cewa ta yi a tafar mata da kayan, don ba zai yiwu a yi zuwa biyu ba. Nasiha kam babu irin wacce mahaifin Rahama bai yi mata ba. Mamanta ko kiran Abdul ta yi ta ce masa, idan Rahama ta yi masa wani abu to ya gaya mata, don tsine mata za ta yi tabi duniya. Musamman idan ta ganta takardar saki, kuma ya kasance ita ce ta yi sanadin hakan. Gaban Rahama kam ya faɗi sosai da jin furucin mahaifiyar tata. Tana ji Abdul ɗin ya ce mata babu damuwa, zai gaya mata duk komai da za ta yi masa. Murmushi mamar Rahaman ta yi da kashe wayar, don dama tana son ta jefa wa Rahaman tsoro ne a ranta, kuma ta ga tsoron muraran akan fuskar tata. Haka aka saka Rahama a mota a zuciyarta cike da tunanin zantukan mahaifiyar tata. Haka ‘yan uwa da abokan arziki suka yi garin na Kaduna da ita. Aiko sun ga Kaduna garin gwamna, gari mai kyawun fasali. Ni kuwa na ce duk tsarin fasalinsa bai kai Kanon Dabo ba. A nan gidan momi suka sauka. Bayan sun huta sun danƙa mata amanar Rahama, sai ta sa wata ‘yar uwarta ta yi musu jagora zuwa gidan Rahaman don a kai ta ɗakinta. In ya so sai su dawo gidan nata su kwana, amma fa ba wai a gidan amarya ba. Hakan ko aka yi. Gida dai ko hasidin iza hasada bai isa ya kushe wannan gida ba. Gida fa yayi kyau sosai, aljannar duniya ake gaya muku. Sai dai ɓangare biyu ne kuma dukkansu iri ɗaya. Kowa yana gani cewa yake, lallai Rahama za ki zauna da kishiya. Ita kam shiru ta yi ba ta ba su amsa, don sam ba ta cewa kowa ƙala ba tunda ta gaisar da surukar tata wato momi. Umma ce dai take ba su amsa wajen cewa, lallai ma ai ƙawata babu ita ba kishiya. Hakan yake sawa bakin su yayi shiru. Babban falo ne guda biyu a ɓangaren Rahama, sai kuma bedroom ɗin shi ma guda biyu, kuma kowanne da toilet a ciki. Sai babban dining area da kuma kitchen shi ma mai girma. Sai sashen Abdul ɗin a tsakiyar ɓangaren Rahama da wancan ɓangaren da ba a buɗe ba. Daga falon Rahama kana hango kicin ɗinta, don ba a katange shi da gini ba. An dai katange shi ne da wani gilas mai matuƙar kyawu da ƙyalli. Za ka iya hango wanda yake cikin kicin ɗin da abin da yake yi. Tsakar gidan ko bishiyoyi ne har guda biyu. Ga wani makeken waje na zamani, har da wajen shaƙatawa mai burgewa. Kai, gida dai yayi kyau, masha Allah. Wannan kalma ita ce kalmar da kowa ke furtawa a bakinsa. Nan kishiyoyin maman nata da yake da su aka zo, suka rikice hankalinsu ya tashi. Bakin ciki da hassada ya kama su. Mai lura ne kawai zai iya gane cewa suna cikin wani hali. Haka kusan ƙarfe 10 na dare direbobi suka zo suka koma da su gidan daɗi. Amma Rahama ta riƙe Ummakati ta ce sam ba za ta tafi ba. Ta ce a nan za ta kwana, in ya so da safe sai ta koma gidan daɗin a tafi Jos ɗin da ita. Nan ko sa Abdul suna tare da Zainab sun saka ta a gaba, wai ita ce za ta raka su gidan amarya, don a yanzu ba su da wasu abokanai. Zainab ta ce ai ma sun raina ta, ba za ta je ba. Ai idda take yi, me zai sa ta fita? Haka suka dinga lallaɓa ta har dai ta amince. Kusan ƙarfe 10:30 haka suka nufi gidan Abdul ɗin da ita.
Sun samu ba kowa a gidan daga Rahama sai Ummakati. Nan Amir ya ajiye musu kaza da madara. Zainab ta shiga yi wa Abdul da Rahama nasiha akan zaman aure. Sai da ta gama tsaf, Rahama ta ɗago da kanta ta kalle ta. Gaskiya matar kyakkyawa ce, sai dai haka kawai ta ji ba ta son ta aranta, kuma ba za ta ce ga dalilinta ba. Haka dai ta sakar mata murmushi, ita ma Zainab ɗin ta sakar mata murmushin, gabanta na bugawa. Dan tun safe take jin wannan faɗuwar gaban. Yanzu ganin Rahaman sai abin ya ƙara tsananta a ranta. Haka ko shakka babu ita ma Rahaman tana jin faɗuwar gaban. Haka dai Zainab suka fice da Amir suka bar Abdul da kulle gidan. Abdul dawowa ya ɗakin Rahama ya kalli Ummakati ya ce, "Sannu ƙawarmu." Murmushin Ummakati ta yi da faɗin, "Yau sannu angonmu." Tana faɗin haka ta fice daga ɗakin, ta yi ɗakin da ke jikin na Rahama ta kwanta, don ta ba su waje su gana. Bacci dama take ji sosai, don haka sai ta kwanta akan gadon da ke cikin ɗakin, don dama babu abin da babu a ciki. Abdul na ganin Ummakati ta fita ya ɗane kan gadon, ya matsa kusa da Rahama. Suna masu jin numfashin juna. A hankali ya ce da ita, "Yau ga Rahama a gidan Abdul a matsayin matar aurensa. To yau za ki kashe nin ne ko kuwa sai an kwana biyu?" Hararsa Rahama ta yi da cewa, "Sauran me kake yi? Ka jira lokaci mana." Ya ce mata, "Ai ɗaukin mutuwar nake yi. Please ki gaya min yaushe kika shirya kashe nan?" Jin numfashin Rahama ta yi sakamakon ƙamshin turarensa da ke bugarta. Cikin wani hali ta ce, "Gaskiya ba zan iya kashe rai ba, ko da kuwa na kiyashi ne, bare kuma na mutum, mutumin ma wanda ya zo a matsayin mijina. Don Allah Abdul, mu tsaya mu fuskanci gaskiya. Wallahi ba na son auren nan, ka sake ni na kama gabana tun kan aji kaina da kai." Rahama, ina son aji kaina da ke, wallahi babu batun saki tsakanina da ke. Idan za ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki, ki fara so na, ni ma na fara son ki. Mu gina rayuwa mai ban sha'awa, don ni a tsarin aure babu saki a ciki. Wata muguwar harara ta galla masa, ya kamo hannunta, nan take suka ji wani shock, suka yi saurin kallon juna, sai kawai suka share. Haka ya hau shafa hannunta yana mai jin laushi kamar na antinsa Zainab. Nan ya dinga bin jikinta da kallo ganin yadda ta ƙara kyau sosai kamar wata 'yar Indiya. Sai wani ƙamshi ne yake fita daga jikin nata. Ga lallen da aka yi mata ya dace da fatar tata. Wani doguwar riga ce a jikinta mai matuƙar kyau. Abin dai sai ya bada kala. Tana jin sa ya janye mata ɗan gyalen da ta saka a kanta. Nan gashin kanta ya bayyana abin gwanin ban sha'awa. Babu wannan tsinannen kitson da ke kanta wanda baya bashi sha'awa sam. Bata yi kitso ba, amma kan nata ya sha gyara sosai. Da sauri ta make hannunsa ta ce, "Malam, ya ishe ka haka, ka daina taɓa ni. Kuma wallahi sai ka sake ni, don ni ba son ka nake ba." Sauka daga gadon Abdul yayi yana mai cewa, "To dama wa yake son ki, mummuna da ke sauran maza? Sakin ki ne dai ba zan yi ba. Haka zaki zauna ki ta yi min jiran gida. Kin ga babu wani batu na zuwa karuwanci kenan." "Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan. Babu zaman da zan yi in jire maka gida. A duk lokacin da na ga damar fita, fita ta zan yi, sai na ga abin da za ka yi min. Batu na mummuna da ka kira ni da shi kuwa, kai ne mummuna ba ni ba. Ka je ka kalli kanka a madubi, shine zai baka wannan amsar. Sannan ka kwantar da hankalinka. Karuwanci har a nan ba zan fasa yin sa ba. Akwai clubs da yawa da na san su a nan. Zan je gare su, babu abin da zai canja. Don ko ina na je, mazajen da nake harka da su biyo ni suke yi. Don ba abu bane mai sauƙi su iya rabuwa da abubuwan da suke samu daga gare ni." Amsar ta bawa Abdul haushi matuƙa. Don haka Rahama sai ganinsa kawai ta yi a kanta, ya wani ɗauke ta da mari yana cewa, "Da aure na a kanki kike faɗa min wannan maganar?" Na tsoronsa ya kama Rahama ta dafe kunci haɗe da fashewa da kuka. A shagwaɓa ta ce masa, "Allah ya isa, mugu azzalimi. Wato babu daɗi ni ka yi min maganar karuwanci don kawai na baka amsa sai kuma ka mare ni?" Aiko nan ya ƙara falle ta da wani marin, don da gaske ransa ya yi mummunan ɓaci. Haka ta kasa ce masa komai sai kukanta kawai da ta ƙara wa sauti. Nan kuma Abdul ya yi tunani, irin su Rahama fa doka ba zai biyu da su ba, don haka ba zai ƙara taɓa lafiyarta ba. Kawai zai yi ƙoƙari ya dasa mata sonsa da ƙaunarsa a cikin ranta, ba makawa zai samu yadda yake so a kanta, don yana da sani akan irinsu ba su iya son abu ba, haka ba su iya ƙinsa ba. Ya karanta hakan ne a cikin wani littafin marubuci Anil, Wanda yake fayyace wa mutane halayyar mutane iri-iri, musamman ma mata. Irin su Rahama, so shine abu mai sauƙi wanda zai iya narkar da zuciyarsu nan take, shine abin da yake canja halayyarsu cikin sauƙi. Haka Abdul ya zuba mata ido tana kukan, abin dariya kuma abin takaici. Dan kukan yana tafiya da wani salo ne, kamar shagwaba-shagwaba, kamar kuma rashin mutunci. Haka Abdul ya tattara tunaninsa kaf, idan har yana son ya yi maganinta nan kusa, dole ya dinga amfani da jikinta yadda zai dinga kashe mata jiki ta kasa yin komai. Daga nan idan tafiya ta yi tafiya, dole komai ya canja. Haka ya janyo ta jikinsa tana ture shi, shi kuma yana nuna mata ƙarfi. Haka ta yi haƙuri ya kwantar da kanta a kan ƙirjinsa. Ta cikin kunnenta ya hau ba ta haƙuri. A hankali a hankali yake ba ta haƙurin kamar wasu masoya. Faɗi yake, "Na tuba, na tuba my baby. Ba zan ƙara taɓa lafiyar jikinki ba. Don Allah ki yafe min." Da ke babu abin da yake ran Rahama sai saki. Nan ta ce, "Zan yafe maka idan har za ka bani takardar saki na yanzu." Da ke ya shirya yi mata wayo ta kowane fanni, sai ce mata yayi, "Zan baki amma ba yanzu ba. Dan ba na son mamanki ta tsine miki yanzu. Kina dai jin abin da ta faɗa ɗazu. Yanzu abin da za a yi shine, ki bani lokaci mu kai irin nan da shekara ɗaya sai na baki takardarki. Zan kuma tabbatar wa mamanki cewa baki da laifi, kawai na yi ra'ayin kaina ne na baki takardar. Amma idan na baki yanzu gaskiya akwai matsala. Ko kina buƙatar na baki mamanki ta tsine miki ki bi duniya ne?" Da sauri Rahama ta girgiza masa kai ta ce, "A'a, na yarda da wannan shawarar, amma babu ruwanka da ni. Za ka yi rayuwarka, ni ma in yi tawa ne, babu shiga harkar kowa." Abdul ja numfashi ya ce, "Gaskiya hakan ba zai yiwu ba, dole za mu dinga shiga harkar juna, kamar yadda mata da miji suke yi. Idan har ba ma so a gane shirinmu, kin ga dole za mu dinga yin wasa irin na ma'aurata, za mu dinga kwana gado ɗaya, don ni ban iya kwana ni kaɗai a ɗaki ba. Idan na kwana ni kaɗai a ɗaki, washe gari gani na ake yi a sume. Wannan ya sa muke kwana ɗaki ɗaya ni da Amir. Kin ga kuma mu ma'aurata ne. Su momi na jin na tashi a sume, za su gane ba ma kwana ɗaki ɗaya. Kin ga daga wannan lokaci asirinmu zai tono. Don haka dole tun daga yau mu fara kwana ɗaki ɗaya, amma babu wani abu da zai shiga tsakanina da ke. Sai dai hakan ya zama sirri tsakaninmu. Kar ki gaya wa kowa, ciki kuwa har da Ummakati." Shiru Rahama ta yi tana tunani, can ta ɗago da fararen idanunta ta kalle shi ta ce, "To kai me yasa kake sumewa idan kana kwana kai kaɗai?" Ya ce, "Wani aljani ne yake zuwa ya sumar da ni." Rahama ta zaro ido ta ce, "Aljani?" Ya ce mata, "Eh, amma baya zuwa idan ya ga ina tare da wani." Ta yi shiru tana ji a ranta, ta yarda ne ko kuwa ta ƙi yarda. Can dai ta yanke shawarar ta yadda tunda shekara ɗaya ne kawai. Shikenan sai ya bata takardarta, babu mai zargin su, ta tsallake tsinuwar mahaifiyarta kenan. Haka ta ce masa, "Na amince, amma babu batun wani abu da zai shiga tsakanina da kai." Murmushi Abdul yayi yana faɗi a ransa, gaskiya ya so ya kwafsa. Ashe yarinyar nan wawiya ce haka bai sani ba? Wallahi har ciki sai ya yi mata don ya ƙara karya lagon maƙiyanta. A fili kuwa cewa yayi, "Babu abin da zai shiga tsakanina da ke my baby, sai abu ɗaya." A hankali ta ce masa, "To menene shi?" Nan ya kai ɗan yatsansa kan leɓanta, ya hau shafawa yana cewa, "Tun ranar da na yi miki kiss, bakinki ya shiga raina. Don Allah ba dan ni ba, ina buƙatar ki yi min wannan alfarmar. Na dinga yi miki shi a duk lokacin da na so." A shagwaɓe ta ce masa, "Ni dai gaskiya ban yarda ba." Ya ce, "Haba my baby, tsoron me kike ji ne? Bayan babu soyayya tsakaninmu bare ki yi tunanin zan yi miki wayo?" Jin hakan da ya ce sai ta ce masa, "To na yarda." Abdul na jin hakan ya ji wani daɗi a ransa. Nan ba ta yi aune ba ya haɗe bakin nata da nashi yana aika mata da mai zafi. Nan ko ya ji alamun gangar jikinta ya fara karɓa. Bai bari lamarin ya fara yi masa illa ba, nan ya daina yi mata. Aiko ta tsinci kanta da ƙara shigewa jikinsa. Sai da ya tabbatar komai nata ya dawo sannan ya ce, "To yanzu zan so mu yi alwala mu gabatar da sallar godiya ga Allah, sannan mu ci abinci mu je mu kwanta ko?" Ɗaga masa kai kawai Rahama ta iya yi. Ganin hakan ya ƙara tabbatar masa da lamarin ya shige ta, sai ya ci gaba da cewa, "Ki mai da ni abokinki, yanzu babu wani batun faɗa tsakaninmu." Nan ma ƙara ɗaga masa kai ta yi. Hakan ya sa shi yin murmushin mugunta. Ita ko har cikin zuciyarta bata ɗauka duk shuka ta yayi ba. Sai da ta yi alwalar, sannan ta yi tunanin Ai tunda ba wai zaman aure za su yi sak ba, bai kamata su yi sallar ba. Da ya zo ta gaya masa hakan, ce mata yayi wannan ba matsala ba ne, kar ta damu, ko sun yi ba wani abu ba ne ai. Haka suka gabatar da sallah, har ya dafe kanta ya yi mata addu'o'i. Da ya fara yi mata tambaya akan yadda take wankan tsarki da sallah, da ƙyar ta yi masa bayani. Hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa gaskiya Rahama babu wani abu da ta sani akan iskanci, dan da kunya a cikin amsoshin da take bashi. Bayan ya gama yi mata tambayoyin ne ta kafa shi da ido tana tambayarsa menene dalilinsa na yi mata waɗannan tambayoyi. Ya ce kawai ya yi mata ne za ta yi magana ya ɗauke hankalinta wajen saka mata kaza a cikin baki. Haka ya dinga bata tana ci a shagwaɓe, sai da ta ƙoshi sannan ta ce ya ishe ta. Nan ya ce mata to bara ya kai wa Ummakati ɗaya kazar saboda guda biyu ne. Nan Rahama ta zaro ido. Ita sai yanzu ma ta tuna da wata Ummakati. Ya kalle ta kaɗan ya ce, kin manta da ita ko? Ɗaga masa kai ta yi da cewa, kuma ban san me yasa ba. Murmushi ya yi da shafa fuskar ta ya ce, ina jiran ki a ɗakina idan kin yi wanka. Ta ce masa to, sai ya fice daga ɗakin. Ya tarar da Ummakati har ta yi bacci. Haka ya sa ya ajiye mata kazar da sauran madarar da Rahama ta sha. Ɓangarensa ya yi yana mamakin Rahama. Tabbas za ta yi sauƙin kai idan ya iya bi da ita. Sai da Rahama ta yi wanka ta sa wasu kayan bacci, riga da wando masu laushi. Sam ba su bayyana komai na jikinta ba, amma sun yi mata kyau matuƙa. Haka ta tufke gashinta ta saka turare ta yi ɗakin da Ummakati take. Ta ga baccinta kawai take yi. Sai kawai ta ƙara gyara mata bargo, ta ja mata ƙofa ta yi sashin Abdul ɗin. Gaskiya ɓangaren nasa ya yi kyau matuƙa. A can bedroom ɗin nasa ta same shi a kan gadonsa yana danne-dannen waya. Ya ɗago shanyayyin idanunsa ya zuba mata su. Ta yi kyau a cikin kayan, ya faɗi a ransa. Bata wani jira cewarsa ba ta haye gadon, ta ɗan matsa gefensa ta kwanta tare da jan bargo. Murmushi Abdul ya yi bai wani kula ta ba. Sai da ya gama abin da yake yi a cikin wayar tasa, sannan shi ma ya shiga bargon ya rungumo ta a jikinsa, tare da sakar mata kiss a kumatu. Za ta yi magana ya yi saurin taranta wajen cewa, kar ki damu, ina da tsoro ne, haka nake wa Amir. Cikin sauri ta ce, to ai ni ba Amir ba ce. Ya ce mata na sani, ni dai ki yi haƙuri, idan bana jin jikin mutum mafarkai nake masu abin tsoro. Shiru kawai ta yi masa, a haka bacci ya yi awon gaba da su. Asuba na yi Abdul ya tashi, gaskiya ya ji daɗin baccin nasu, ya yi alwala ya tashe ta sannan ya tafi masallaci, don Abdul bai saba sallah a gida ba. Karfe 9 Momi ta turo musu da abinci mai rai da lafiya. Dukkansu su ukun suka haɗe a dining don su yi breakfast, wato Abdul, Rahama da kuma Ummakati. Amir ne ya kira Abdul yana gaya masa irin missing ɗinsa da ya yi sosai. Don haka Abdul ya ce to ya zo nan su yi breakfast ɗin. Amir ya ce masa ai ya ci nasa, Momi ta cika masa ciki tam, sai dai ya zo ya gan shi kawai. To Abdul ya ce masa, suna ko cikin cin abincin sai gashi ya zo. Bayan sun gaisa, kallon kallo ne ya shiga tsakanin Amir da kuma Ummakati. Ita fatin da ta gan shi jiya, ta ji ya tsaya mata a rai. Nan ta ji tana son shi kuma tana ƙaunarsa. Shi ko Amir bai wani ganta jiya sosai ba, amma yanzu da ya ganta sai ya ji ta yi masa. Don tana da kyau sosai, kuma komai nata abin dubawa ne ga ɗa namiji. Nan bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce wa Rahama, ina son ki bani ƙawarki Ummakati. Rahama ta yi murmushi ta ce, ƙawata tana da tsada, don haka sai ka bi wasu sharuɗɗa. Gaya min zan bi su don na mallake ta. Abdul ya ce, haba mai diya, dan daraja ta a yi masa afuwa a bashi ba tare da wani sharaɗi ba. Rahama ta ce, to, na bashi ita, amma ya yi hankali don ta iya ɓoye zuciya idan ta sace ta, musamman idan ta raina mai zuciyar. Kallon Ummakati Amir yayi ya ce, a bar son kowa, wai haka abin yake? Murmushi ta yi masa da cewa, da wuya Rahama ta gaya maka magana ba daidai ba. Idan ko haka ne zan shigo da zafi na, don bana buƙatar a raina ni. Ballantana a ɓoye min zuciya a inda ba zan ganta ba. Ta ce, ƙofar a buɗe take, idan ma da gudu zaka shigo ba da zafi ba zaka tadda ni. Kuma insha Allah ba zan raina rigar jikinka ba ballantana kai kanka. Wannan shine mafarin soyayyar Amir da kuma Ummakati. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ku biyo mu a shiri na gaba.